Irin hayaniyar da aka yi kenan yayin da shugabannin jam'iyyar APC suka ƙi bayyana sunan Kashim Shettima a matsayin wanda zai taimaka wa Shugaba Tinubu a takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2027. Taron, wanda aka gudanar da shi a Gombe, na da manufar nazarin makomar jam'iyyar da kuma tabbatar da goyon bayan Shettima da Tinubu domin yin wa'adi na biyu. Sai dai yadda shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da mataimakin shugaban jam'iyyar na yankin arewa maso gabashin Najeriya Mustapha Salihu suka ƙi goyon bayan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima domin wa'adi na biyu ya sa aka tada yamutsi a taron. An dai baiwa hamata iska, an jefi wasu shugabanni da kujeru da robobi, kuma da ƙyar da gumin goshi aka iya fidda shugaban jam'iyyar na ƙasa saboda masu adawa da abin da ya yi na ƙin bayyana sunan Kashim Shettima. Duk da cewa bayan sauƙin hayaniyar, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na yankin arewacin Najeriya Alhaji Ali Bukar Dalori ya sanar da amincewar jam'iyyar da yin takarar Tinubu da Kashim Shettima, masana na ganin an samu baraka da ke da wuyar gyarawa.
Tinubu Kashim Shettima 2027.
Amma a cewar Ambasada Hassan Mika Ardo, ɗaya daga cikin mahalarta taron, babu wata matsala, za a iya ɗinke wannan barakar.
Kowa ya sani jam'iyyar APC ba ta da matsala wajen daidaita lamura. Yanzu da aka samu nan kuma kowace jam'iyya ana samun irin wannan, amma muna tabbatar muku cewa wannan ba wani abu bane a siyasa.
Shi kuma Dr. Umar Adamu na Jami'ar Jihar Gombe bayyana cewa yayi abin da ya faru ya nuna ƙarara shugabannin ba su damu da yanayin da talakawan ƙasa suke ciki ba.
Shugabanni a ƙasar nan ba halin da talakan ƙasa yake ciki ko halin da ƙasa take ciki na taɓarɓarewar al'amuran tsaro, ilimi, tattalin arzikin ƙasa ne a gabansu ba. A su maganan takara ce kawai a gabansu. Babu yadda za a yi a ce shekara 2 da fara mulki hankali ya koma kan wa za a tsayar takara a kujera kaza. Tura su ma ba su aminta da juna ba, wanda yake kai ma ana so a ture shi ko a cire shi.
To sai dai Dr. Muhammad Bello da ke zama shugaban sashen horar da tarihi da hulɗa da ƙasashen waje na Jami'ar Jihar Gombe kuma masani a harkokin siyasa, da wuya jam'iyyar ta iya taɓuka abin kirki inda aka cire Kashim Shettima a wannan tsarin.
To a da ɗin ma da shi Kashim ya kawo Borno ya ka kare baranta, kuma yanzu in an fusata Borno an fusata Yobe, wanda kuma ga Atiku wanda ake gani ƙarfin zai ƙara ƙaruwa. Don haka ta bayyana kuma ta tabbata, idan har aka cire Kashim babu inda za a kai wannan kujera ya zauna daidai APC ta iya samun nasara. Ko ka ɗauka ka kai misali arewa maso yamma, wa za ka ba su haɗu su yi? A da ɗin ma ba su yi ba, wanda a yanzu kusan fushin talaka ya fi yawa akan shi wannan gwamnati da shi Bola Ahmed Tinubu ba kamar da ba.
Yanzu haka dai tana ƙasa tana dabo kan makomar haɗa takarar Shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, wanda aka ruwaito gwamnan jihar Borno na cewa in ba Kashim a wannan tsarin, APC ta manta da yankin arewa maso gabashin.